A rahotanninmu na yau 11 ga watan Disamban shekara ta 2025 daga sassa daban-daban na Najeriya sun nuna yadda jami'an tsaro ke ci gaba da yaƙi da ta'addanci da aikata laifuka tare da samun ƙarin damuwa a yankuna daban-daban saboda sabbin hare-hare da ake kaiwa. A jihar Taraba, rundunar sojoji ta tabbatar da ceto wani mutum da aka yi garkuwa da shi a ƙaramar hukumar Lau, wanda aka kuɓutar Alhaji Shu'aibu mai shekara 40 daga Yalwata a ƙaramar hukumar Ardo Kola. An sace shi ne da misalin ƙarfe 9 na safiya a ranar 11 ga watan Disamba kusa da ƙauyen Yaja. A jihar Benue kuma, 'yan sanda ne suka fatattaki 'yan bindiga da suka kai hari kan motocin fasinja a hanyar Adoka da misalin 12:30 na dare, inda jami'in 'yan sanda wato DPO na yankin ya hanzarta tura tawagar sintiri ta jami'an dabarun yaƙi, inda aka kuɓutar da fasinjojin da aka tare. A jihar Zamfara kuma, wata nakiya ne da 'yan bindiga suka dasa ta tashi a hanyar Gurusu zuwa Gawashi a ƙaramar hukumar Bukuyum, inda ya shafi wata mota ta fasinjoji ta Eagle Eye, abinda ya haifar da jikata wasu da dama. A jihar Adamawa kuma, wani matashi ne ya jikata sakamakon harbin da jami'an hukumar yaƙi da sha gami da fataucin miyagun ƙwayoyi suka yi a lokacin da suke gudanar da samame a kasuwar Ngurore da ke ƙaramar hukumar Yola ta Arewa. A jihar Borno, dakarun Operation Haɗin Kai ne suka kashe 'yan ta'adda biyu a wani kwanton ɓauna da aka yi a yankin Shatimari a ƙaramar hukumar Konduga da safiyar yau Alhamis. A jihar Kwara, 'yan sanda sun kama makamai ba bisa ƙa'ida ba tare da kama mutane huɗu a wani shingen bincike da ake duba motoci a kan hanyar Sabon Gida. Daga cikin waɗanda aka kama akwai Musa Muhammad da Musa Abdullahi, mazauna ƙaramar hukumar Masegun a jihar Niger. Sai a Otukpo, jihar Benue, an fuskanci ƙarin tashin hankali bayan hare-hare da aka kai wanda ya yi sanadiyar mutuwar wani makiyayi da kuma kisan shanu fiye da 20 a ƙauyuka daban-daban. Wannan jerin rahotanni na nuna irin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a Najeriya tare da nasarori da kuma damuwa da ake samu da ke da buƙatar ƙara ɗaukan matakai na gaggawa. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.